Kar ka yadda wannan sirrin ya wuce ka.
Alaikum al'ummar Annabi Muhammadu na faɗin duka duniya.
Ke ma kar ki yadda wannan sirrin ya wuce.
Ine ma kowa fatan alkhairi.
Na dai ga muku wannan ba ƙaramin sirri bane.
Ga wani sirri da zan baku saboda Sayyidina Rasulullahi.
Kasa kunne.
Kuma sharing domin saƙon ya isa a gurin masoya Annabi, kuma a ƙarar da su wannan sirrin. Duk mutumin da zaman lafiya ya gagara a gidansa, ko da a cikin 'ya'yanka ne, ko da a cikin matanka, ko da a cikin mahaifanka ne, Allah ya sa suna yawan fitina, ana samun yawan misunderstanding, ana samun yawan girshin fuskantar juna, albarkan manzon Allah sai Allah ya ba su zaman lafiya in dai aka yi wannan sirrin dalilin manzon Allah. Duk wanda ya yi wannan sirrin, iyalinsu za su riƙa jin maganarsa, kuma idan ya ɗora doka ko a bayan gidansa ba za a tsallaka ba, alfarman manzon Allah. Ko da ɗanka ne, idan har kai wannan abin ya ci abin da kai, alfarman manzon Allah sai fa abin da ka ce masa, kuma ko da bayan gidanka ba zai iya tsallake ma umarninka ba, albarkan manzon Allah. Duk wanda ya tura da wannan sirrin, Allah ka yaye masa bakin cikin duniya da lahira. Wannan mujarraban ne da izinin Allah, idan an yi ba za ji kunya ba, insha Allah. Na ba ku saboda Annabi Muhammadu. Duk wanda fitina take yawan faruwa a gidansa, tsakanin kai da matarka ne, tsakanin kai da ɗanka ne bai jin maganar ka, tsakanin kai da wani ne a cikin gidan, 'ya'yan kishiyoyi ne ba su zaune lafiya, a kishiya ce ba da son kishiya, a je ai wannan, in ji Halifa, alfarman manzan Allah, in Allah ya yarda za ka zauna lafiya da kai da zuri'ar da Allah ya baka da izinin Allah. A je a samu kan tinkiya a sahu. In aka sahu kan tinkiyan nan, sai a zo a samu kayan yaji complete a hada duka gabaki ɗayansu, citta ne, karamfani, masora mai, duka a haɗa su complete a aje gefe guda. Sai a nemi zuma mai kyau original aje gefe guda. Kayan yaji complete, zuma mai kyau pure original aje gefe guda. Sai a zo a rubuta Allahu, sai a rubuta Muhammadu. Wannan mimun din na cikin Allahu za a buɗe shi babba, mimun din cikin Muhammadu za a buɗe shi babba. Idan aka bubbuɗe waɗannan, za ka rubuta sunayen waɗannan mutanen gaba ɗaya, amma kai da ke mai gida sunanka za ka sa. Wannan mallaka ne na ƙarshe wallahi ta gida, amma duk wanda ya wannan da niyyar zalunci ban yafe mai ba. Wannan za ka yi ko da kana so ne, kana son wani ya taimake ka da wani abu a cikin gidan, da niyyar za ka je kai kasuwa ko wani abu, kai wannan, alfarman manzon Allah sai ya baka. Za ka rubuta, ko da mijinki ne kike so Allah ya taimake ki a kansa, tsakaninki da Allah, ba dan ki cuce shi ba. In kika da niyyar wa cuta, wannan ban yafe miki ba. Jama'a, ina ba da wannan ne dan taimako ga al'ummar manzon Allah, kuma kuma da nake ba kun san haka, saboda ba kuɗi ka ɗauka ka bani ba, zai wani ɗauki abin da zan baka baka cuci wani, ƙarya kake. Zan baka abin da zaka yi ne domin ka taimaki rayuwarka. So wannan mimu, wannan Allahu ɗin nan, alif na farko, lallam na biyu, sai haƙuri. Wannan hakurin zaka buɗa shi ya zama babba a jikin allo, sai ka rubuta sunanka a sama, sai ka sa sunayen duka matan gidan nan naka a ƙasa. Sai a wanke maka da ruwan sama ko da ruwan Zamzam, sai ka ɗauko wannan zuma sai ka zuba a ciki. Shi ma wannan mimun ɗin na gaba na cikin Muhammad na mimun nan ɗin duka guda biyu, nan ma sunanka zaka sa a sama da wannan sunayen nasu duka, a ƙasa zaka sa sunayen. To idan kai wannan an gama, sai ka wanke wannan ruwan rubutu. In ka wanke wannan ruwan rubutu, sai ka ɗan zuba zuma kaɗan a ciki a cakuɗa, sai a ɗauko wannan kayan yaji. Wannan ruwan rubutun da yawa za a wanke su, ba a san a ɗebo wani ruwa ordinary a zuba face wannan ruwan rubutun. Sai a zuba zuma kaɗan, sai a cakuɗa sosai. An aka zuba aka cakuɗa sosai, sai amma so samu ne ka samu ruwan Zamzam ko ruwan sama, ya fi ƙarfi, dan mu muna yi da ruwan Zamzam saboda a kowane lokaci zaka iya samun shi. Shi ma ana ba mutane na banza. In dai ka yi wannan, wallahi dan uwana, an gama. A na yankan shakku ne wannan. Allah zai zaunar da kai lafiya da gidan, alfarman manzon Allah, alfarman wannan sirrukan sunayen da kaga Allah ya haɗa.
Kasa kunne.
Duk duniya da duk tasarrafin da kaga ana yi na halatta yana cikin wannan sirrin na Allahu Muhammadu. Ka je ka gwada wannan. So idan aka haɗa wannan aka wanke ya sauka, an wanke shi kenan, an ɗan zuba zuma kaɗan an motsa, za a ɗauko kayan yajin nan complete a zuba su a ciki. Wannan kan tinkiya da ka je ka siya, ba za a cire komai ba a cikin kan tinkiyar nan, za a karkare a gyara, kada a buɗe bakin tinkiyar, haka za a bar shi. A zo a zuba wannan kayan yajin complete da komai da komai, a dafa ma amma komai. Abinda za ka cire kawai, za ka cire kunnuwan gabaki ɗayansu, za ka cire halshen gabaki ɗayan shi, ka miƙa musu su ci, kai kuma ka cinye sauran nama. Halshen da kunnuwan shi za ka miƙa musu su ci, kai kuma ka cinye sauran nama. Alfarman Muhammadin Rasulullahi, za ka iya neman koda na ƙaramar tunkiya ne. Alfarman manzan Allah, duk wanda ka yi ma wannan, in Allah ya yarda, in kai magana za ta riƙa wuce kansa tana daren mai tsakiyar zuciyarsa. Ko da mahaifiyarka ce aka ce tana zina, ko kuma misali yarka ce take zina, ko kuma wani abu haka, in ka faɗi magana ba ta ji, to idan ka faɗi wannan, Allah zai sa mata tsoron su, za ta riƙa jin tsoron fushinka, za ta riƙa magana, za ta riƙa faɗo mata duk a lokacin ta so ta yi wannan abin, Allah zai hana ta.
Lallai wannan sirri ne mai.
Albarkan manzon Allah za ta tafi jin magana ka bisa ga ta kowa. Baka nan amma ba ta son ta kauce ma umarninka. Wannan laƙani ne wanda yake mujarrabi, albarka annabi, duk wanda ya gwada Allah zai biya masa buƙata. Ina muku fatan alkhairi masoya manzon Allah. Na ƙara ba da wannan gudunmuwa dan Allah, dan annabi Muhammad, dan a gyara zaman takewa ta rayuwa duniya da zaman aure, sunnan manzon Allah, da kuma neman shiriya ga 'ya'ya daga gurin Allah mabuwayi. Muna tawassali da manzon Allah, duk wanda ya gwada wannan sirrin, Allah Ubangiji ka sa masa yarda da amincewa akan abin da ya gwada shi. Ina muku fatan alkhairi. Wannan mujarraban ne, duk wanda ya yi wannan wallahi sai ya samu biyan buƙata in Allah yarda. Na yankan shakku ne wannan sirrin. Ina muku fatan alkhairi din na annabi, sharing domin al'umma ta karu. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya ban mu da manzon Allah.